Mai suna Mimbari da kun san shi a duk gari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Mimbari inda muke bakuntar Sheikh Aminu Bala Garin Gamawa a cikin wannan shiri namu na yau. Akramakallahu, kana mana bayani akan abin da yake da alaka da illar bara a musulunci. Muka tafi wannan hutu na rabin lokaci. Akramakallahu, dangane da abin da yake da alaka da kuma wato illar barace-barace ga ɗan adam ba a mahanga ta musulunci ba, a mutuncinsa. Watakila akwai wasu abubuwa da suke na ƙasƙanci gare shi da ya kamata a ce ya san su domin ya nisanci barar. Wani ƙarin bayani malam zai mana akai?
Eh to, da farko dai ka san ita bara, idan mutumin da yake yin bara to zai haɗu da abubuwa kamar haka. Na farko, babu shakka duk mabaraci to ƙasƙantacce ne.
Na'am.
Akwai ƙasƙanci a cikin ta, cikakken ƙasƙanci kuwa. Wanda gashi kuma mun karanta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan cewa baya halatta mutum ya ƙasƙantar da kansa. Sannan na biyu, duk wanda zai yi bara to a yau da gobe yana yin ta zuciyarsa za ta mutu. Ta fuskar ta yadda zai zamo cewa baya wani ƙoƙari, domin duk kowa neman da yake yi wahala yake sha.
Gaskiya ne.
To shi yayin da yake ganin ya roƙa an bashi, ya roƙa an bashi, a ƙarshe shikenan sai ya daina roƙo, sai ya daina wata sana'a, sai ya koma kawai a bashi, zuciyarsa ta mutu.
Ya koma alaba kuma samu kenan.
Yawwa, ya koma alaba kuma samu. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya yi da bara, wato ya mai da ita sana'a a gare shi, to za ta mai da shi cikakken maƙaryaci.
Subhanallah.
Domin kuwa dole zai zo ya faɗi abin da ba haka ba don neman ya biya wannan tasa buƙatar.
Na'am.
Wanda shi ne shi Malam Zakirai ya ba da misalin, wato kaga mutum ya je ya ce babansa ma ya mutu.
Matsala.
Ko kuma a wani abu mai kama da haka. Saboda haka dole idan mutum zai ya ɗora wa kansa wannan barace-barace, za ta mayar da shi bayan ƙasƙanci da kuma mutuwar zuciya, to sai ta mai da shi cikakken maƙaryaci kuma. Da duk inda zai koma ya faɗa da abin da zai yi don ya cimma wannan zai iya faɗarsa.
Subhanallah. Ya tauye hannu, ya tauye ƙafa, ya yi wasu abubuwa da ba su kamata ba duk dan dai a kira shi a bashi.
Yawwa, to shine. A bashi kawai. To kaga kuwa da akwai abu wanda kuma za ta kai shi ma wato ta inda zai dinga jawo wa kansa wasu abubuwan da na bala'i.
Wasu bala'ikan da subhanallah.
Ma'ana misali ya ce yana da matsala kaza, wanda kuma gashi nan wato a hadisi Manzon Sallama na faɗa cewa albala'u muwakkalun bil mantiqi, da cewa suna ganin magana ce zuwa Abu Sa'id Asirna Abubakar radiyallahu anhu.
Eh. Mm. Mm.
To amma dai in ka ɗauke ta ko da ma magana ce zuwa ga mawqufiya ɗin, to amma dai zai iya zamowa wato abu ne da yau da gobe tabbatar da shi.
Na'am. Mm.
Mutum ina ta kaiwa kansa cewa yana da cuta kaza, yana da cuta kaza, sai ga cutar ta same shi.
Mm. Allah ya kiyaye.
So abu ne wanda yake abin ƙi matuƙa da gaske.
Na'am, wato dai kamar kira ne musamman ga al'ummar mu na Hausawa waɗanda suka mai da bara kamar wato wani abu na gata ko sana'a.
Ƙwarai kuwa, na sosai da gaske.
Mm.
Wannan ba gata ba ne, domin duk wanda yake wannan zuciyarsa mutuwa za ta yi.
Wayyo.
Da zuciyarsa ta mutu kuma shi kenan ya daina nema.
Inna lillahi.
Zai koma a ƙasa ya zagi wannan, ya nema a gurin wannan, an bashi ba a kuɓuta da shi ba.
Mm.
Domin abin da zai faru zai da sake dawowa.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Kuma in ya sake dawowa kai kuma za ga cewa ai ya taɓa zuwa ko wani abu mai kama da haka.
Mm.
Sai ga al'amura. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa wato man sa'ala amwalan nasi takathuran, wanda duk ya roƙi wato a dukiyar mutane yake roƙon su bashi dan ya tara, ita tarawa, ita ta tarawa, to fa inna ma yas'alu jamra.
Mm. Mm. Subhanallah. Eh. La haula wala
To ya sani fa cewa wato garwashin wuta yake tambaya a bashi.
wai.
Saboda haka sai Annabi yake cewa falyastakthir aw
Lastaqilla.
liyastaqil, ko dai ya nema da yawa ko kuma ya nemi kaɗan, ya tabbatar da me yake nema.
Mm. Subhanallah. Bala'i. Wato dai kansa yake ta tarawa.
Sauwa saboda haka abu ne mai muni fa matuƙa, ba abu ne abin da mutane za su damu da kansu ta nema ba.
Mm.
Saboda haka wannan bayanan da shi malam yayi abu ne wanda suke masu kyau ƙwarai da gaske.
Malam. Mm. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Akramakallahu, wato bayanai da kake ta gabatarwa bayanai ne masu ƙwanƙwasa zuciya, masu sanya gaba ya faɗi. So a madadinmu na al'ummar musulmi, watakila akwai hanyoyi da musulunci ko in ce musulunci ya kwaɗaitar da mu akan mutum ya dogara da kansa, Mutum ya wadata da ya zamanto mai wadatar zuci ko wani abu mai kama da haka. Wani ƙarin bayani za a yi wa mutane saboda su san muhimmancin dogaro da kai ba tare da nema a wurin wani ba?
Wannan kaga hatta hadisin da hadisi ne kusan ashabu kutubu sitta duka sun rawaice shi.
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi yake cewa ɗayan ku li an ya'kuza ahadakum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ya je daji, a wata ruwayan ma ya hau dutse, ya je ya yi ice, ya ɗauko shi a wuyansa, ya je kasuwa ya siyar. Wannan shine mafi alkhairi a gare shi, khairul lahu min an yas'al nas, ya je ya dinga tambayan mutane, a atuhu aw mana'uhu, sun bashi ko su hana shi.
Wayyo.
Saka abu ne wanda yake mummuna mutum ya je. Idan kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi yana kwadaitarwa da mutum i nema da kansa. A wasu ruwayoyin masu nuna wani mutum ne ya nema.
Na'am.
I nema haka. Sai Annabi ya nuna cewa me yake da shi da za a iya siyarwa. Sai aka nema aka karɓi wani abu da ke tattare da shi kamar mayafinsa ne, aka siyar aka bashi, ya tafi ya je ya samu gatari, ya tafi ya je iyo ya dinga siyarwa, kuma Allah ya sanya albarka a ciki.
Na'am.
Saboda musulunci abin da yake ta koyarwa shine mutum ya tafi ta nema da kansa.
Masha Allah.
In ya nema kuma da kyakkyawan niyya za ka ga Allah maɗaukakin sarki ya taimaka masa.
Na'am. Kuma shi ma neman watakila lada ne.
Ita ibada ce cikakkiya. Ai fita nema, mutum da zai fita nema, ya fita aiki ko ya fita wato sana'a, ibada yake yi, kuma yana da lada a cikin wannan, domin yana nema ne don ya kare kansa daga abin da yake na haram.
To. Eh. Na'am.
Domin kaga shine abin da ake kiransa qiyasul aks, kamar can da Annabi yake cewa wato law wada'aha fil harami ara'aytum in wada'aha fil harami akana lahu wizrun. To shi ma nan ai zai nema ne dan ya kare kansa daga ɗaukan na wani, zai nema ne dan ya kare kansa daga roƙo da duk wani abubuwan da aka hana. To kaga ashe kenan yayin da yake wannan ibada yake yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, saboda haka ibada ce.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
A akramakallahu, wani ya yi tambaya duk da cewa maganar ta zo a cikin huɗubar malam, yake cewa kuna ta magana akan haramcin bara da kuma illarta da kuma munin da yake tattare da ita. Wai me za a ce dangane da ayar da Allah yake cewa wa amma sa'ila fala tanhar?
Eh, to ai abin da wannan ayar take cewa ba ma ita ya kamata ya kawo ba.
To.
Ita ɗin falatan har kakka hantare shi cewa idan ya zo ka gaya masa zance wanda yake mai sauƙi.
Eh, na'am. To.
Faƙulu lahum qawlan maysura, kamar yadda can Allah yake faɗa cikin suratul Isra'i.
Eh, na'am.
Ma'ana wato idan baka bashi ba to kakka hantare shi.
Na'am.
Shi wannan to nan gurin as-sa'il ɗin wanne?
To.
To idan ya zamo as-sa'il ne wanda ya cancanci ya nema, ai dama bai zama laifi ba.
Yawwa, to akan wannan gabar ma ya kamata a yi mana ƙarin bayani akan su kansu wa'yanda suke roƙon, su waye ne suka cancanci ma su yi roƙon.
Yawwa, to ka gani misali kaga can Allah na faɗa cewa wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Lis-sa'il wanda zai tambaya yana da buƙata kuma ya tambaya, to a bashi.
Na'am. To. Na'am.
Wal mahrum da wanda ma zai kame ya ki tambaya saboda kunya da kuma ganin hakan ba daidai ba ne, shi ma a bashi.
Na'am.
To as-sa'il wanda ya zamo ya halatta ya tambaya, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa a hadisin Qabisa yake cewa wato innal mas'alata, ita shi roƙo baya halatta ga in ba ga mutum uku ba.
Na'am. To.
Na farko shine rajulun tahammala hamala, mutum ne ya ɗauki wani nauyi, watakila kamar misali ana bin wani bashi, sai ya zamo cewa ya ce ya dawo kansa.
Eh. Na'am.
Ko kuma a'a ba ma tahammala hamala, wasu sun fassara a matsayin cewa shi kansa yana da nauyin iyali, sai ya zamo cewa amma tahammala hamala, to sai ya zamo buƙata ta kai shi, to babu laifi ya roƙa daidai buƙatar wannan abin da matsalar tasa take ciki don ya warware wannan matsalar.
Eh. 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 Na'am.
Wannan shine na farko. Sai kuma na biyu, sai wato rajulun wato asabathu ja'ihatun, wani bala'i, wata annoba ta zo ta ƙone
Na'am. To fa. Annoba ko wani. Na'am. Wayyo.
kayansa, ko kuma ya sace masa abubuwansa gaba ɗaya, ko ruwa ya tafi da wani abu nasa, to shi ma ya iya roƙa ya samu ƙiwaman min aishin, abin da zai iya riƙewa na yawwa, ɗan abin da zai ɗan bashi ɗan sassauci, to ya iya roƙa.
Eh. Na'am. Sassauci kenan na. Na'am.
Na uku shine mutumin da asabar hufaƙa, talauci.
To fa.
To a nan gurin sai Annabi yake cewa har a samu mutum uku daga cikin ma'abota hankali daga cikin al'ummarsa su ce kai laqad asabat wato wane kai wane
Mai tsanani. Eh. Eh. Eh.
Mm.
Talauci ya same shi.
Wayyo.
To sai an sami irin waɗannan ya kai ga haka, to shi ma sai ya halatta ya je ya roƙa.
Mm.
To kaga kenan yanzu talakan da zai nema sai talakan da talaucin ya kai inda ya kai, ta yadda kamar yadda annabi ya faɗa har a samu mutum uku waɗanda suke ma'abota hankali su furta su ce kai wane yana cikin yanayi, yana cikin talauci.
Talauci.
To a nan gurin ya halatta ya nema kuma shi ma hatta yusiba qiwaman min aish, ya samu abin da zai isar da shi a daidai wannan gabar da zai iya riƙe kansa, shikenan shi ma sai ya kame.
Mm. Mm. Mm.
To sai annabi yake faɗa ga kabisa yake cewa to duk wani roƙo wanda ba wannan ba suhutun.
Eh. Mm.
Suhut ana nufin haram, haramun ne, haramun ne mutum ya roƙa.
To fa. Wayyo.
Saboda haka gaskiya baya wayannan su ne su idan mun dunkule za ka iya cewa mutum zai iya roƙo a taimaka masa idan ya shiga cikin wani yanayi wanda yake na ƙaƙanikayi, ta inda yanayin ya kai ƙarshen matuƙa.
Mm. Mm. To. Mm.
To in ya kai ƙololuwa, to a nan gurin zai iya roƙa. Amma in ba irin wannan ba, kuma shi ma wannan kaga da ya samu shi kenan.
Mm. Mm.
Da ma misali zai zo ya roƙa yana cikin wani yanayi wanda ya kai inda ya kai, sai wani ya bashi abin da zai iya wadatarwa, to baya halatta ya ci gaba.
Mm. Na'am. Eh. Eh, kar ya mai da shi sana'a kenan.
Yawwa, inda misali yanzu ya zo bakin masallaci ya faɗi yanayin nasa wanda ya kai ɗin idoka, sai aka samu wani ya ɗauki cewa wannan matsalar ya ganta ta kai inda ya kai, sai ya bashi abin da zai iya ƙiwaman ɗin, to baya halatta kuma ya ci gaba da bayani ta inda wani zai ƙara masa, domin hatta yusiba qiwaman min aishi, ya samu abin da zai iya riƙe shi.
Mm. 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 Eh. Roƙa. To. Na'am.
Da ya samu wannan to ƙarin ya zama suhut.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
A akramakallahu, kasancewar kana ka koro magana akan waɗanda suka cancanci a su nemi a taimaka musu. To shin akwai wata hoɓɓasa da musulunci ya umarci mutane ko ya umarci al'ummar musulmi su yi wajen taimakawa mutane da suke mabukata irin wannan, ko kuma har sai sun zo sun yi roƙon kafin a taimaka musu?
Ai dama musulunci a cike ike da bayanai akan cewa a ciyar, a ciyar, a ciyar, kuma wanda ke cikin wani tsanani a kama masa agaji.
Mm. Na'am.
Saboda haka man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, manzo Allah ya faɗa cewa farraja Allahu anhu kurabin min kurbati yawmal qiyama.
Kurba. Mm. Ah.
To kaga kenan yayin da zaka iya gane wannan ya cikin matsala. Kuma man kana fi hajati aki kana Allahu fi hajatihi, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi.
Eh. Eh.
So wayannan hadisai da suke nuna cewa mutum ya taimaka, da ayoyi da suke magana cewa wato wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, Allah yana ta umarni da ayi
Na'am. Eh. Na'am. Mm. Eh, to akramakallah, wannan wato nassoshin da kake kawowa suna buƙatar a fassara su, musamman ma mutane su ɗan zabura.
kaɗai ma sun isa. Eh, na'am. To na farko dai kaga Allah maɗauki manzo sallama ya faɗa a hadisi cewa wato wanda duk yayi ƙoƙarin wato yaye wani mumini damuwa da yake cikinta, to shi ma Allah zai yaye masa wata damuwa da yake cikin da za ta same shi ko za ta same shi ko za ta same shi a gidan duniya da gidan lahira.
Eh. Eh. Mm. Na'am. Mm. La hawla wala.
Saboda haka yayin da kaga wani yana cikin wani yanayi, yi ƙoƙari ka taimaka masa, domin in ka taimaka masa abin kanka ka taimakawa, domin kai ma Allah zai taimaka maka a duniya da kuma lahira.
Na'am. Mm. Da kyau.
Saka aljaza'u min jinsil amal.
Mm.
Saboda kuma sannan annabi ya faɗa cewa idan ya zamo wani mutum yana cikin wato yana cikin buƙatuwa ga wani abu,
Mm.
sai ka ƙoƙari wajen biya masa wannan buƙatar tasa ta hanyar da za ka iya taimaka wajen buƙatar tasa ta cimma.
Na'am.
To idan ka bi wannan hanyar ka biya masa buƙatar ta samu, to kai ma Allah zai biya buƙatar ka a duniya da lahira.
Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Saboda haka to kaga idan ka duba wannan hadisi ne wanda yake hadisi ne mashhuri.
Mm.
Sannan ga aya na faɗa cewa wato wa ma anfaqatum, duk abin da kuka ciyar min shay'in na koma menene, wa huwa yukhlifu, Allah zai da shi, zai abin.
Mm. Mm.
Shi sa ɗaya daga cikin magabata wato Al-Hasan bin Sahal, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya zamo yana duk abin da ya samu sai ya bayar, duk abin da ya samu sai ya bayar.
Mm.
Sai iyalan suke cewa wato a laisa, wato suke nuna masa kamar wato ciyarwar da yake kamar ta yi yawa.
Mm. To fa.
Suna ganin abin fa yayi yawa, yana ƙarar da duk abin da ya kamata ya bayar.
Baya ajiyewa.
Eh, suke cewa shi ne laisa fil israfi khairun.
Na'am.
Cikin fa bayarwa da yawa kai ta ƙarar da su babu alheri. Sai ce a'a, bal laysa fil khairati wato sarafun. A bayarwa a babin alkhairi to babu abin da yake wai wuce gona da iri.
Mm.
In dai bayarwa zaka cin abin da yake na alkhairi ne, to wannan baka wuce gona da iri ba.
Eh. Na'am.
Babu israfi a ciki, ma'ana babu almubazzaranci, kana da shi ka bayar komai yawansu. Wannan abu ne.
Na'am.
So Allah maɗaukin sarki da hadisai da aikin magabata cike suke da bayanin cewa mutum ya bayar, ya bayar, ya bayar.
Mm. Da darussa.
Kuma har Allah ya nuna cewa idan ka bayar zai baka.
Mm.
So idan mutum yana bayarwa wannan hanyoyi, da ka ga wani wanda ke cikin matsala ko bai tambaya ba, yi ƙoƙari ka bashi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To bashin da kai kuma sai Allah ya baka.
Da kyau.
Matsalar da ka warware masa kai ma sai Allah ya warware maka taka a nan duniya da kuma lahira.
Mm.
Yana cikin tsanani ka sauƙaƙa masa, kai ma sai Allah ya warware maka naka matsananin.
Mm.
To irin waɗannan shine hanyoyin da a musulunci ya yi ta kwaɗaitarwa. Saboda ga kuma zakka, ga sadaka ta wato ta taɗawu'i, ga wato kyauta da za ka yi wa ɗan uwanka da shauransu.
Na'am. Mm. Eh.
Duk waɗannan abubuwa da musulunci ya yi ta kwaɗaitarwa a kai, duk hanyoyi ne za su ƙarar da waɗannan talaucin da ake ciki, wanda kusan su ne ginshiƙan abin da zai sa mutane wataƙila suke ta ƙoƙarin su nema.
Mm. To Allah ya saka da alkhairi akramakallahu, kuma Allah ya sa wa'yanda ake yi domin su musamman mawadatan suna ji.
Amin.
Duk da cewa akan wannan gabar akramakallahu ya kamata a ce su kansu wa'yanda suke jagorori ko shugabanni ko wanda nauyi ya hau kansu ko irin ƙungiyoyi wanda suka ɗaura wa kansu gabaran wato kamar taimakawa mutane, su ma kamar wata amana ce da wani nauyi ne a kansu, wanda zan so malam ya ɗan yi mana ƙarin bayani ko da a taƙaice ne ga wa'yannan mutane.
Gaskiya. Da farko dama ita hukuma ita ma ai wajibin kanta ne ta saukewa wato al'ummarta dukkan wani abu wanda yake na tsanani, wanda ƙarshen tsanani shine talauci.
Na'am. Na'am.
To gwamnati hukuma wajibi ne ta yi ƙoƙari daga cikin wato haƙoƙin da al'umma suke da shi akan shugabanni wajen sauƙaƙa musu rayuwa.
Mm. Na'am.
To wannan wani haƙƙi ne da dama al'umma suke da shi akan shugabanni.
Mm.
Sannan kuma irin ƙungiyoyi da su ma suke wannan aikin, aiki suke yi wanda yake na ibada.
Na'am. Mm.
Kuma kakka kamanta yawancin waɗannan ƙungiyoyin za ka ga suna da wato karɓuwa a gurin mutane sama da shi ɗan adam ɗin akan kansa ya nema.
Eh. Al'umma. Na'am.
So sukan je gurin manyan mutane su nema.
Gaskiya ne.
To in sun samu lallai lallai, tunda an ba su ne don wannan buƙatar, lallai kuma su sarrafa wannan kuɗin zuwa ga al'ummar da suka nema a ba su don su yi wannan.
Mm. Mm. Mm.
To in suka yi haka to sun sauke nauyin da ke kansu.
Gaskiya ne.
Amma in suka riƙe ko suka sarrafa shi akan wani abu wanda ba wannan ba, to kaga kuma sun yi abin da ke wanda yake ba daidai ba.
Na'am. Mm. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Akramakallahu, kusan zan iya cewa ka ce komai, duk da cewa maudu'in yana da faɗi kuma ba mu kai ga a ce mun tsaya ba. Amma kafin mu karkare shi wannan shirin, akwai wani Hafizu Salisu daga garin Kano ya turo saƙo game da ƙarin bayani akan wato sabuwar shekara da bukukuwan da suke gudana a cikinta, duba da cewa yanzu mun fita a shekarar 2020 mun shiga sabuwar shekara ta 2021.
Da farko dai ita sabuwar shekara ta miladiyya ba ta da alaƙa da musulmi.
Na'am. To.
Saboda haka shi musulmi a gurinsa da jiya da yau duk ɗaya ne.
Na'am.
A asali ma kamata ya ce ta zo ta wuce bai ma sani ba.
To.
To amma kasancewar yanzu duniyar ta gina akan lissafi da wannan kalanda ta miladiyya, to lallai ne mutum zai zamo ya san me ake ciki.
Mm. Ikon.
Kuma bayan ya san wannan, ya san cewa bara kuma ta cika da ƙalubale. To ya za a yi kuma bana ya ƙoƙarin ya zamo cewa an warware wa'annan matsalolin da aka haɗu da shi.
Eh. Ya magance. Na'am.
A dunƙule dai abin da nake son in ce shine, kasancewar wani abu ne wanda yake ya shiga al'umma gaba ɗaya, baya da za a yi a ce baka sani ba, to abin da za ka yi sai ka ɗauki meye darasi a ciki.
Mm. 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 Haka ne.
Darasin kuma shine ka sani cewa gaba kake yi fa.
Na'am.
Rayuwarka tana ƙarewa ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Alhassan al-Basri yake cewa Ibnu Adama innama anta ayyamun.
Mm.
Kai ɗin nan fa kwanaki ne.
Mm.
Kullama zahaba yawmun, duk ran da wata rana ta tafi, zahaba ba'du, to shashin ka ya tafi.
Mm. La ilaha illallah.
Kai kamar wato kwanaki ne a tattare a tattare a tattare suka haɗu. In zaka shekara 100 misali a duniya, to sai kamar wani kwanaki ne na wannan adadin, kullum yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. To shigowar sabuwar shekara wannan ɗin, duk da kamar yadda na faɗa ba tamu bace, to yana nusar da kai cewa fa yanzu fa mun ƙara gaba.
To fa tafiya ta yi kusa.
Tafiya tana ƙara, muna ƙara gaba ne zuwa ga kabarinmu.
La ilaha.
Saboda haka wani shiri kake yi? Wani shiri kake yi? Wannan shine kawai abin da zaka iya ɗauka na izina a cikin wannan. Wani lokaci Al-Fudail bin Iyad ya haɗu da wani daga cikin almajirai, sai yake tambayarsa, yau shekarar ka nawa? Sai ce masa, ai shi ya shekara kusan 60. Sai ce masa, to ai yau shekarar ka 60 kenan kana tafiya zuwa ga kabarinka.
La ilaha illallah.
So haka yanzu wannan shigowar shekarar nan da sabuwar shekara da ta yi ba wani abu yake nuna mana cewa mun ƙara kusantar kabarinmu ne kawai, shi kenan.
Wato ba mutum ya
Ba wani abun farin ciki ko wani abun munna ko wani happy happy, ba wani magana happy, rayuwarka tana ta ƙare. Illa dai kawai kai fatan cewa ka zamo kamar yadda aka tambayi Annabi, ayyun nasi khairun? Yace man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu.
wa hasuna
Wannan lokacin kai ƙoƙarin ka, Allah ya maka albarka ta sa ka samu ƙarin wani lokaci, to yi ƙoƙari ka kyautata aiki, shikenan sai ka samu albarkar haka.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi akramakallahu. A masu kallon mu da sauraron mu, kun kasance da wato ɗaya daga cikin manyan malaman mu a jihar Kano, wato Sheikh Aminu Bala Garangamawa, limami a masallacin Sa'ad da ke Gaida a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda muka gabatar da wannan shiri na Mimbari tare da shi a kan illar barace-barace da Ustaz Awwal Zakirai ya ainihin gabatar mana a cikin khutbarsa. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3, sai kuma ni da na jagoranci wannan shiri Muhammad Salih Harun, da 'yan uwa da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a shiri na gaba insha Allah.
Farka ka daina barci, ka matso ka ji, kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV 3 da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin.